بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam, kamar yadda aka saba kowane dare na Juma'a, rana ta Alhamis. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna nawa? 8 ko ga wata na 7 na musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da nawa? 2 ga wata na biyu, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. To muna cikin Kitabul Jana'izi, babin abin da ya rage muna hadisi biyu sai lokaci yayi, kuma yau shine darasi na 22 ko da uku, yawa 23. Babin mun kwana kan hadisi na Aisha, za mu karanta shi lokaci yayi, akai ne kuma za mu tashi yau insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه الذي لم يقم منه: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. قالت: ولولا ذلك لأبرز قبره، غير أنه خشي أن يتخذ مسجدا.
Na'am. Yace an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, Aisha tace, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, fi mardihi alladhi lam yaqum minhu, a cikin rashin lahiya wanda bai tashi akai ba, ma'ana rashin lahiya na ajali. Wannan shi ke karantar da mu ashe Annabi ba rashin lahiya guda yi ba, ya sha rashin lahiya, tun daga ta ce a cikin rashin lahiya wanda lam yaqum minhu, wanda bai tashi akai ba, wanda shine rashin lahiya shi na ajali. Abinda Annabi ya faɗa cikin wannan rashin lahiya, ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya la'anci yahudu kuma Allah ya la'anci kirista. Saboda mi? Annabi ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, saboda sun riƙi kaburburra na annabawansu sun kasance masallacin ne. Wani wuri kuma Annabi ya ce da na salihan bayu. Za ku ga wannan ruwaya wanda mun taɓa sharhi wannan cikin Ahkamul Jana'iz, wanda ba mamaki wani ya kawo maka hujja da wannan hadisi ya ce gashi Annabi ya ce Allah ya la'anci Yahudu kuma ya la'anci Kirista, saboda mi? Sun riƙi kaburbura annabawa sun zami masallacin ne. To kaga in baka san waccan ruwaya ba wanda Annabi ya ce da salihan bayu da kuma kaburburan salihan bayu, wani yana ya kawo ma dalili kuma kai shiru. Sai wani ya ce maka ce an riƙi kaburburan annabawa da Kirista, su Kirista annabi nawa gare su? Annabi guda ko? Annabi Isa. To ina kabarinsa?
Ko ba haka ba? Sai ka ce a ɗauko waccan ruwa da annabi ya ce da salihan bayu. Su Yahudu cikin su akwai annabawa wanda an karɓi kaburburansu, amma su ko Kirist cikin su an samu salihan bayu da suka mutu aka riƙe kaburburansu. Yalla mun fahimta. Ka kenan shi kenan ka huta. Da wannan ka'ida ce mai fa'ida. Na'am. Qalat Aisha tace walaula zalika, ba dan da wannan zancen ba, mana ba dan da wannan aiki da sun ka riƙa ba su Yahudu na suna riƙa kaburburan annabawa, Kirista suna riƙa kaburburan salihan bayu, ba dan wannan ba, Aisha tace la ubriza qabaruhu, da an fito da kabarin annabi, da kabarin annabi shi na da za a bayyano shi a firkar da shi da hili. Amma sai dai wace illa ta hana, ghaira annahu khashiya, saboda annabi ya ji tsoro ne, ya ji tsoro ayyutakhadha masjidan, a riƙe shi masallaci. Shi yasa ƙarshe wannan hadisi zaka gano da cewa kabarin annabi ba cikin masallaci yake ba. Kun san tana akwai masu ganin kabarin annabi yana cikin masallaci. Shi yasa tun wancan lokaci, tun zamanin sahabbai, ba cikin masallaci yake ba. Har an ka faɗaɗa masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ayi mai katangin nan da katanga ɗaya bayan ɗaya kusan katanga huɗu wanda sun ka sha makance na a ce cikin masallaci ne yake. Shi ma mun gani cikin Ahkamul Jana'iz da inda akwai gini, misali a ce ga katanga ɗaya har biyu har uku, to inda wurin inda kabari yake ba a ɗauka ta cikin masallaci saboda katangin ne da yawan katangin ne. To haka shi ma masallaci a kabarin annabi haka shike zagaye da katangin ne, saboda me? Kar a ɗauke shi cewa masallaci ne. Kuma wani taimakon Allah na biyu, har yau ba ka tsaya tsayawa nan ka yi roƙo ko ka yi ibada, kullum Allah ya tsare kabarin. Shi yasa da ka to kayi sallama ana kiyaye da kai, miza kai da ka ci to koce koce ga koce koce. Kaga wannan taimakon Allah ne. Allah ya tsare kabarin annabinsa saboda kar a riƙe shi wurin ibada. Kana ganin inda ba a ɗauki wannan matakai ba, ya kake gani? Ba ka isa ma ka zo kusan kabarin ba. Saboda mu yanzu mu Afirka, ko in ce ma misali abin nan baka fata ma wannan haka, muna da damar jahilci fiye da larabun da ba su yi karatu ba. Balarabe mutum bai karatu kamu katon jahili kamo shi ƙwarai ko, musamman a ce ma kuma na daji na. Al'arabu ashaddu kufra wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah. Su ne mafiya rashin sana abin da Allah sabkar. Shi yasa ta ɓangaren ana dawafi eh kaga abubuwan da suke ka kan baki. Ba ga ko jan shi ba bai an kawo wani tsohon balarabe kuma kan gaskiya ta ne ha. Da kace tiri kashi ne shi wurin kan gaskiya ta ne. Damun da ɓaci yake ta damu ba ai damu ina takaicin shi. Sai ya samu katin duki shi ta sha. A ta cewa baba ya hankuri ba haka aka yi wacce Musa bin. A gani, la sauka. To da waya kaga baka fata suna wasu abubuwa. Saboda galibi ga kirista ana musu wa'azi. To su ko wasu su girman kansu na cewa su tsaya saurare kansu su da annabi ba nasu na ba. Su da Allah rabu kuma da yawan su ƙarya na kai masu. Da gani. Saboda shi addini ne wanda mai da hankali gare shi na. Kuri ba gidan su annabi ma an samu wanda ba su riƙe addini ba. Ga su Abu Jahalin nan. Ko ba haka ba? Duk famin annabi ne. Ga su Abu Lahab duk famin su ne. Amma saboda ba su riƙe addini sai addini ya gaba sun kai yamma. Ga su Bilal mutanen Afirka, ɗan Afirka, baka fata ɗan uwanka. Amma sai annabi tun duniya ya ce wai mina kake aikatawa, ina jin kukan tahiyyar ka sa abin nan takin tahiyyar ka bai gare ni cikin aljanna. Ashe addini ne wanda ya karance shi. Allah sa mu gane. Na'am.
عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية.
To ba mun shi ba ko?
ايش؟
Eh?
Bayana kuma ko? To ni kana nake.
Tartibin ne kenan.
Okay. To
Ba da wannan ne dai sashen da ya wuce ba.
To ni na karanta hadisi satin da ya gabata. Ko ba mu karanta shi ba? Ba yi shi ba. To mu dai sake maimaitawa. Na dan Mas'ud na ko? Na Abdullah na dan Mas'ud.
Eh.
Aha. Yace an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud Allah ya kara mai yarda. An annabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kala annabi ya ce laysa minna, babu shi daga cikin mu, babu shi daga cikin mu, man daraba al-hudud, duka wanda ya tabugun mi, ya tabugun muka, ya tamarin mukansa, wanda tamarin jiki ne, wa shaqqa al-juyub, kuma wanda tsatsage aljufai ko wayar riga, ainihin juyub kama irin wannan wuri haka jayib. To juyub mana duk inda wata kafa take hijanan shi tale, duk inda da yake iya sa hannu, misali irin wannan wuri ya tsage ko hitale nan. To annabi ya ce babu shi da mu, saboda na daga cikin al'adar su larabu an kai mutuwa da sarwarsu, sai ga mutu ya kama misali riga haka ta tale, ya kama hannu riga ta tale, ya kikice ko ina, in ma mace ce haka abin nan kuma a tamarin jiki. To ya annabi ce duk masu yin haka babu tare, masu bugun hudud mukansu, wa shaqqul juyub, da kuma masu tsatsage tufafi, kikketa tufafi, mun dai gane ma'ako ma'ana ko, wa da'awa bi da'awal jahiliya, ko masu da'awa irin da'awa ta jahiliya. Menene da'awa ta jahiliya? Kan mutum ya ta kididdigo abubuwa, mun shiga uku mun lalace, ai tunda Alhaji ya mutu kuma shikenan mun shiga uku mun lalace, Alhaji shine ya tsaye, shike muna kaza, shike muna kaza, shike muna kaza. To tun me haka annabi ya ce babu shi tare da mu, saboda kenan ka manta da Allah, kenan Alhaji ne an rayuwarka, tunda ya mutu kai ma kenan ka shiga uku. Allah sawaka. To sai gaba ko?
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط، ومن شهد حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. ولمسلم: أصغرهما مثل جبل أحد.
Na'am. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah Allah ya kara mishi yarda. Qala Aba Hurairah ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man shahida aljanazata, duk wanda ya halarci janaza, ma'ana dan uwanka musulmi ya rasu, an ka faɗa masa sai ka hallari jana'izar shi, kana nan an ka shirya, an ka yi mishi wanka, an ka mai sitira, hatta yusalli alaiha, har sai da an ka yi sallah a kanta, kana nan tsaye dai, an ka gudanar da wannan tare da kai, falahu qiratun. To duk wanda ya tsaye har wannan lokaci yana da qirat. Kun gane? Ba abin ne ba, yayin shirya ta da an kai, an kai mata wanka, kana nan kana shiru yi mata sallah, an kai mata sallah tare da kai, annabi ci kana da qirat. Duk wanda an kai sallah da shi yana da qirat. Wa man shahidaha, amma wanda ya hallare ta hatta tudfana, sai da an ka binne, falahu qiratan, shi wannan yana da qiratan, qirati bi gare shi. To mu fahimci, kun san shi kullun hadisi fahimta ce yake so. Ashe tunda an ka karkasa waɗanga abubuwa gida biyu, ya nuna lalle ana iya samun waɗanda za su hallara jana'izan mutum a yi sallah tare da su, amma ba a yi ba, ba a yi binne tare da su. Wannan kuma mun gani, mun sha gani, hatta shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai lokacin da za a kirawo shi ga wani ta yana halin ɗaukar rai, annabi ya zo wurin wannan bawan Allah, yana nan suna tsaye ana laƙana mai kalmar shahada har Allah ya karɓi rayuwar ta, annabi na nan. Annabi kuma ya tsaya sai an shirya shi ai mai wanka, an shirya shi ai mai sallah, sai su tai shi ko annabi shi koma wata gida. Wani lokaci kuma a zo A yi haka tare da annabi har a shirya gawa ta kuma a ta yi abin da tare da shi. To sahabbai sun ce da mun ka lura da cewa wani bi muna takura ma annabi yana cikin wasu ayyuka, sai mu haɗa mai gawa na ce yana cikin halin kakanikai, yana halin ɗaukar rai. Saboda duk wanda suke jiya suna gane wanda dai lokaci yayi sai hankuri. Kun fahimta ko? Kaga yanzu irin yanzu na suka ba ai karatu ba, in ma an gano da haka, in an ga wani yana cikin halin kakanikai, da Allah sai ku faɗa ma su malam su ɗan hallaro da abin nan uwa ne ya gaza a shirya abin tare da shi, sai ga ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi, sun kashe shi, wallahi sun kashe shi. Wai shi ke a ci shari da ake mai. Ya gani. To sabai sun ce da mun ka gano haka muna takura mu annabi, ba mu faɗa mai sai wani ya mutu, sai ya mutu sai mu faɗa mai. Kenan maimakon jiran da yake yi yana nan sai mutumin ya mutu, yanzu sai ya mutu sai a faɗa mishi. Kenan an rage mai zango. Kai sun ce da mun ka gano har yanzu da haka akwai takura, ba mu faɗa mu annabi sai an shirya shi, ai mai wanka, ai komi, sai mu faɗa mai kawai a zaka ai sallah a ci. Kai har da haka sun ce kai da mun ga ayyuka su yi ma annabi yawa, sai dai in mun shirya gawa mu ɗauki gawa mu kai mu annabi, mu ɗauki gawa mu kai mu annabi ai masa sallah, mu bar annabi a huci. To ashe tanan misali wane da ya rasu, kuna son a ce wane ne ba shi sallah, ko shi wane ya yi wasiya wane shi ba ni sallah, wane kana ina, kasa wane ya yi abin nan wasiya na cewa ka ba shi sallah. Eh to kuna ina, ga munan Morocco, to ina cikin wani uzuri ko tunda har ya koyata ne, ku biyo nan kar ku yi mata sallah, ku biyo sai a aje na a yi sallah ya ku wuce. Me za a ce? Lalami za a ce? A ce malamin ce nan dai Allah baka ilimi kawai. Kun ga ya zan kaza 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 kaza. Ka gani ko? Wallahi dukan muna da sarwa malam. Akwai sarwa. Saboda shi addini duk wanda san shari'a babu takura cikin shari'a. Duka komai da kuke gani na ɓangaren shari'a da dama na ake yin shi. In babu dama kana cikin uzuri babu wanda ce ma dole sai kai. Amma saboda ba mu san shari'a ba muke sawa kanmu cikin halin kakanika. Wai dole yanzu dan uwan karkakkiyar ya cikin lalurar ka, in mutuwa ne an kai, in damu aure ne za, in mina ne za a yi, wai dole duk abin da yake yi sai ya kashke ya saka. In bai zaka ba kuma a ce, amma su da sun san shari'a babu matsaka cikin shari'a. Duk abin da za a yi sai a gudanar da shi da waɗanda akwai. Lalle in kuna da dama ku hallari wannan shine alkhairi. Amma ba mamaki can aikin da yake akai ko yana cikin halin da can da yake ya yi muhimmanci da ya saka. Saboda ayyuka suna da yawa, ko ba haka ba? To nan ashe shari'a ashe ta karantar da mu. Ko gobe kun ka ga mutum ya zo an ba gawa sallah tare da shi, sai ya ce to ni na ta ina cikin wasu ayyuka. Kar a ce ba ga ladar da annabi ya ce, kai baka da imani na kaza kaza, rauni imani can ba sa abin da yake yi. Mun fahimta ko? Shi yasa kun ga annabi ya karkasa muna. In an kai sallah tare da kai kana da qira. In an ka bi ta an ka binne kana da qiratan. Amma sai ya zan baka da wata lalura, to nan in baka bi gawa kuma kai makan ka keta. Kai makan ka keta. Dan za mu ga shi wanga hadisi. Dan ka san da ba komi ba ne sahabbai ko wannan ba komi ba ne sun kai tarayya sani. Akwai abin da wani yayi wani sani shi. Yanzu kun ga Abdullah dan Umar ba wanda kai gare shi bai sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullah dan Umar. Amma duka kuma suna karatu kuma suna kasuwanci. Suna karatu suna kasuwanci. Aba Huraira na kawai yalla zamti majalisar Annabi. Iya ɗan lokacin da ya tara Annabi ya lazimci lokacin Annabi. Shi sai ya hana maka ne kasuwanci da kai kawo, yana nan dai tare da Annabi. Yace iya samu loma da sahe loma da marici sun isai. Shi dai abin da ke so shi kwashi ilimi. Shi yasa da yana karantar da sahabbai cewa yana karanto musu wannan hadisi na cewa duk wanda an ka gudanar da wannan tare da shi ga matsayin ga abin da gare shi. Abdullah dan Umar sai ya inkari. Abdullah dan Umar fa Ya ce, kai Aba Huraira, ka yawaita muna abubuwa daban-daban ba. Komi gare ka na ilimi, ka kwashe komi, komi gare ka na muka ji. Kaga su ba san da wannan hadisi. Su Abdullah dan Umar ya ce kashi bai rawa a qiratan kai jina ganin ladawa ga ta yawa. Mun fahimta? Wai kar ka ce ya karyata shi ne irin yanda kai za ka karyata dan uwanka. Abin yana neman ya ƙara ji, ya ƙara tabbata, shi tabbatar da lalle abin haka ne, haka ne. Ya ɗebe shakka, ai mun san ɗebe shakka ko? Eh, kamar yadda annabi ya ce li yatma inna qalbi, domin in samu zuciyata in samu nutsuwa. To sai ya ce da Allah, ya tura yaron shi, ya ce da Allah a tai a tambo mana Aisha. A tai a tambo mana Aisha. Wata ruwaya Aba Hurairah ya kamo hannu na giriri, taho mata. Gashi ga Aisha, ya ce da, ya ce ya ke ma'aifiyanmu, ya ke, ya mata take wanda ya dace da ita. Shin kin ji annabi ya faɗi wannan hadisi ko ƙaƙa? Da ta karanto hadisi, wannan hadisi gashi. Abdullahi dan Umar ya ce ina abu kamar haɗa ma wani abu ce shit, kai wani abu dai na cewa lada ta barka. Ya ɗauki abin nan tsakuwa ya waci da ita ce kai. Ya ce mu yi hasara ashe lada. Mu yi hasarar lada. Aba Hurairah shi ta cewa ya ce to ka sani ni abin da ya dame ku ba shi ya dame ni ba. Ku kasuwanci gwasha muku kai. Kasu ni ko ilimi kawai nake kwasa. Eh, ilimi kawai nake kwasa. Ka gani? To ashe wannan shi ke karantar da kai wannan hadisi da annabi ya bayani babu wasu daga cikin sahabbai, amma yanzu gashi ya bayyana gare su. Mun fahimta ko? Na cewa in ka bi gawa an ka binne ta ga matsayinka, ayi sallah ta da kai, an binne ta ga ladar da gare ka. Kila he sahabbai sun ce wa mal qiratan, menene ake nufi da qiratan? Qala sai annabi ya ce mithlul jabalaini, misalin duwar wasu guda biyu, al'azimaini kuma masu girma. Ruwaya ta Muslim, asgharuhuma, ƙarami daga cikin irin duwatsun da aka muku misalin ga misal Uhud, ƙarami ha, ƙarami shine misal jabal Uhud, nan misal Uhud kawai. Karami daga cikin shine misalin kwatankwacin dutsen Uhud. Yanda ko dai a ce dutsen Uhud ka misalta shi da masallacin ga, a ce in ka zo an ka yi sallata da kai, an ka bigawa, an ka binne ta da kai, kana da irin kwatankwacin lada kan masallacin ga biyu. Allah, me kake tunani? Balle dutsen Uhud ya yi masallacin nan ka gani. Shi yasa wasu suke kwashe falala da yawa suke bar wasu. Yanzu akwai wasu suna nan masu ƙoƙari, kusan duk jana'iza suna ƙoƙarin kaga ayyuka da su, kuma ga zuwa ganin bayan Allah likita. Mun gani abin nan cikin Riyadus Salihin, cikin darasin mu da ya gabatan ga, duk wanda ya tafi ganin marashi lahiya, ka zo ganin marashi lahiya da sahe, kai sammako, annabi ya ce kana cikin dausayin aljanna da itacen aljanna, komai an tanada maka. Kun mala'iki 70,000 ke maka addu'a sai rana ta huɗu. In kuma ka tahi da marece, mala'ikun nan 70,000 suna maka addu'a sai alfijiri yake to. Kuma kana da wancan tanadin da Allah ya maka a cikin aljanna. Ka gani? To shi yasa akwai bayan Allah da yawa sai kana da ganin ba su ƙoƙari ga addini. Su ko an karantar da su abubuwan ayyukan alkhairi falala su riƙe suna ta yi. Ba su da wadatar za su taimaka ma addini da kuɗin su, amma su riƙe wasu bangarori kuma suna ta yi. Wasu na za ka samu su ko ga su babu kuɗi kuma babu aiki alkhairi, sai zaman shan shayi, sai zaman cin naman mutane. Duniyar gashi bai rayuwar san wani abu ba, kuma lahir ga can sai yanda Allah yi. To ashe duk matsayinka a ce ka yi kowa talauci, da an karantar da kai wani aiki na alkhairi, riƙe kai ta yi. Domin me? Ka cimma wasu mazaizai. Allah bai baka kuɗi ba, amma baka ƙarhi, ya baka ƙoshin lafiya, to kai amfani da wannan lafiya. Kar ka ce wai ba za ka tai likita ba sai an kama wani ɗan uwanka, irin yadda muke yi. Yanzu galibin mun tai likita to wannan aka kama. Shi yasa da ka tai likita kana hitowa ka gamu da wasu lahiya wani suwa wa annan. Ta ai wani annan. Aha. Dama an sauje wannan. Ko kana gamuwa da wasu, wani ina zaka wurin wani nazar ai an sako shi. La ai ƙara kun ka faɗa mi. Da na yi wahalar banza. Sai shi koma. Maimakon ya shiga ƴan wani musulmi suna nan. Kaga galibin sai naka sai naka. In ma gawa ce za a biya naka sai naka.
Shi yasa da an ga mutane ku sun huce, an sai an karce kaza ne, gawace ne aska ba karce kaza na ba, saboda mina ga yan karcen mu su yi yawa, kai bar da yanta kaga saboda yan karcen su ne a gani. To ke komai mu zan gina shi domin Allah, komai mu zan gina shi domin mu samu lada. In kana da tsarin zuwa likita lokaci zuwa lokaci, kaga an kai daidai da an kai wannan uwanka, kuma wani ƙarin falala ne gare ka. Da mun kai da ja zuwa likita aikin ka ne, domin yana daga cikin abin da ke sai ya zuciyar mutum ta yi kyau, zuwa likita da zuwa makabarta. Zuciyar mutum za ta yi kyau, kamar ana caja ta ne da imani. Amma in ka baka zuwa likita, baka zuwa ziyara makabarta, to zuciyar mutum bushewa take yi. Sai ka ga zuciyar mutum ta karkatar son duniya, sai ka manta da makoma. Yalla mun fahimta. To Allah sa mu iya. Na'am. Sai kitabu.
كتاب الزكاة.
Na'am, bismillah.
كتاب الزكاة. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاذ بن جبل حين بعثه إلى اليمن: إنك ستأتي قوما أهل كتاب، فإذا جئتهم فادعهم إلى أن يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لك بذلك فأخبرهم أن الله قد فرض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوا لك بذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب.
Na'am. Wannan hadisi hadisi ne na Abdullah dan Abbas, Allah ya ƙara mai yarda, zai karantar da mu hadisi wannan yanda annabi ya tura Mu'az dan Jabal zuwa ƙasar Yaman. Kasancewa ta yi da'iyan mu'alliman qadiyan. Malami ne mai wa'azi kuma mai hukunci. Malami ne mai karantarwa, kuma da sunan zai yi wa'azi, kuma da sunan zai yi hukunci ga al'umma. Annabi ya tura shi. To kake annabi ya tura shi, sai annabi na so ya karantar da shi wanda za a tura ka zuwa gare su ga yanda suke, dan ka san matakin da za ka ɗauka. Wannan na daga cikin abin da ake taimaka masu da'awa, yana daga cikin abin da duk idan kan riƙe wannan usulubi wanda annabi ya aza Ma'azu ɗan Jabal a kai, to wallahi ka dace. Saboda kowane mutane, maluma sun ce li kulli insanin khitaban, da kowane irin mutane akwai yanda ya kamata a tattauna da su. Wani in ka zo ga abin da za kira ne akai, wani ga yanda za kira ne akai, wani ga ta hanyar da za ka shigo mai, wani in ka tsaye mai kai tsayen nan matsala za ku samu, wani dole ka bi mu usulubi na kaza, ko ba haka ba? Da'awa tana da salo daban-daban. Mutanen da zaka tunkara wani irin mutane ne, ga yanda ya kamata ka mu'amalace su domin su karɓe ka. Amma in kai musu shiga ta gaugawa, to kuma ba za ka samu cin nasara ba. To kamar abin da annabi zai karantar da shi kenan, kuma annabi na so ya karantar da shi mutane ne masu ilimi, saboda Ahlul kitabi ne, suna da ilimi, akwai hujjojin da suke iya su riƙe. To kai ga matakin da zaka rikewa, ka tsayo akan wannan da'awa, da sun zo maka da wasu shubuhohi, ga yanda zaka tunkara su. Yalla mun fahimta. To shine ya ce ana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah da Abbas, shi da babansa, Allah ya kara musu yarda. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa li Mu'adh bin Jabal, li Mu'adh dan Jabal, hina ba'athahu ila al-Yaman, lokacin da annabi ya tura shi ƙasar Yaman. Annabi ya ce mai innaka, kai Mu'adh dan Jabal, sata'ati qauman, zaka zo mutanen da Ahlul kitabi ne. Fa idza ji'tahum, idan ka zo musu, farkon abin da zaka kiran su akai, sai annabi ya karantar da shi ahammu bil aham, abin da ya muhimmanci, sannan mai biye mai, sannan mai biye mai, sannan mai biye mai. Mun fahimta ko? Kenan ga abin da zai fara kira su da shi, sannan kaza, sannan kaza, sannan kaza. To shine annabi ya ce farko fad'uhum, ka kiraye su, ila an yashhadu Allah ilaha illallah, Ka kiraye su zuwa ga su shaida ba abin bauta da cancanta in banda Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma su san da Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan kalmar shahada ita zaka abin nan rikan kira su da ita, domin ita ce za ta sanya da kai da su guzan duka abu guda. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Ka gani, Annabi ya ce fa inhum ata'u laka bidhalik, idan sun ka maka da'a akan wannan, sun ka tabbatar da wannan ba abin bauta da cancanta in banda Allah, sun ka tabbatar da Annabi Muhammad manzon Allah ne, to abanabi fa akhbirhum, ka ba su labari, bi anna Allah qad farada alaihim, ka ba su labarin cewa Allah ya farlanta gare su khamsa salawatin, salloli guda biyar. Allah ya farlanta gare su salloli guda biyar fi kulli yawmin, cikin kowane ini. Ya ce cikin kowane ini, sallah nawa aka gare mu kowane ini? Sallah uku: subahin, azhar, la'asar. Saboda cikin ini ake yin su, saboda inda alfijir yake to an shiga ini. Mun fahimta ko? Yanzu muna cikin dare, amma da alfijir yake to an shiga ini. To kaga sallar suba ana tana bayan alfijir ya keto, ga azhar ga al'asar duk cikin ini ne. Walaila kuma ga salloli guda biyu su ko cikin dare, sallar magariba aiwa da sallar isha'i. Fa inhum ata'u laka bidhalika, idan suka maka da'a akan wannan, sun ka riƙe khams salawat, saboda ita ko sallah ita ce kan al'amari. Idan mutum ya ce shi musulmi ne an karar sallah gare shi, akwai musuluncin? Kaga ya roshe, ko ba haka ba? Shi yasa sai an tabbatar da su da abu na biyu shine sallah, saboda ita sallah mu'amala ce tsakanin bawa da ubangijin shi. Idan kana son mu'amala ka ta gyaru da Ubangijinka, riƙe sallah, saboda ba lokacin da kai kusa ga Ubangiji kamar lokacin da me, kamar lokacin da ka aza goshinka kana sujada ga Ubangiji. Kaga sallah tana kusantar da bawa abin nan ga Ubangiji. Annabi ya ce abu na uku, fa akhbirhum, ka ba su labari, anna Allah qad farada alaihim, Allah ya farlanta gare su sadaqatan, wata kyauta, wata sadaka, ita ce zakka. Wanda ita wannan zakka tu'akhadhu, ana karbo ta ne min aghniyaihim, daga mawadata daga cikin su, wa turaddu, sai a mayar da ita ala fuqara'ihim, akan talakawansu. Kenan Allah ya halicci mutane daban-daban, ya fifita wasu da wasu akan abin nan dukiya. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah da kene ya fifita shashe ko sashi akan dukiya. To su mawadata akwai lokacin da in nisabi ya zagayo, shekara ta zagayo, sai a karbo haƙƙin Allah gare su a bawa wanda suke mabukata. To Annabi ya ce karantar da su wannan. Kuma wannan zakka za mu gani abin da ake fitan ma zakka duk gaba za mu gani in lokaci ya ba su insha Allah. Na'am, Annabi ya ce fa inhum ata'u laka bidhalika, idan sun ka maka da'a akan wannan, wa iyyaka, ka shaidunka, wa kara'ima amwalihim, ka shaidinka da mafi kima daga dukiyoyinsu, ko mafi tsada daga cikin dukiyoyinsu. Yanzu misali, an zo za a ba da zakka misali ta shanu, za mu gani ai shanu sai sun kai 30 a fara fitar da ba da zakka, da irin wanda ake basuwa. In sun kai 40 ga kala wanda ake basuwa. Misali, in kana da saniya 30, to sai ka ba da ɗan shekara guda wanda ya shiga cikin ta biyu. In sun kai 40, ɗan shekara 2 wanda ya shiga ta uku. To yanzu nan da Annabi ya ce ka shedinka da mafi kima daga cikin dukiyoyinsu, mutum ya lisa saniya 30 misali, ga irin wanda za a basuwa, ko ba haka ba? Sai ka ce ina sannan bishini, bishini da ake ce mako irin ƙata sannan mai barbara, wanda shi ne watakila shagarge, ka ce shi za a basuwa. Kaga bai yi ba ai ko ba haka ba? Bai yi ba. To da irin haka haka dai misali, da irin waɗanda ake abin nan fissuwa, karkace mafi kima shi za a kwasuwa, da shi za a kwasuwa. To shi ne Annabi ya ce ka shaidanka. Abu nabi, Annabi ya ce wattaqi, ka kiyaye da'awatal mazlum, ka kiyaye addu'a wanda an ka zalunta. Idan an ka zalunci mutum ya daga hannu yayi addu'a, kai, Annabi ya ce wannan addu'a fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Wannan addu'a tsakaninta da Ubangiji babu shamaki.
Yana daga hannu yana waɗan Allah saka min akan wani yanda ya zalunce ni, kuma Allah na saka mishi. Shi yasa ka kiyaye. Duk yanda aiki haɗa ka da wani, ko ɗan dago, ko ɗan ƙwadago, ko wanda za ka san abu gare shi, ko wanda ya sayi gare ka, ka shaidin ka da zalunci. Ba mamaki ka zo ka dorire wani, in salulin da kake so suwa misali, ka ɗan gyaggyara ta, ka zo ka ce mai ai ta ƙwarai ta, ka cuce shi, ka zalunce shi, in ta ɗoro wani daji na ta hizza shi, sai da ya zo ya ga ashe ka yaudare shi, wallahi ba ka san matsayin shi da Ubangiji ba. Iya ce Allah ka saka kame akan wanga bawanka, ya sani daga ganda ya cuce ni, Allah ka saka mini, kuma sai Allah ya saka kame shi. Shi yasa ɓangaren sana'o'i da yawa sai ga wasu suna sana'o'i babu ci gaba. In ta ɗoro bayan Allah na da mun ta zalunta, wanda ya daga hannu ya addu'a wallahi Allah ya karɓa. In ma rashin lahiya ce, sai ga wata rashin lahiya ta damuwa ka rasa magani, a taina a taina an gaza samun magani, ba mamaki wani bawan Allah ne ya maka addu'a, ka cuce shi, ka yaudare shi, yayi addu'a kuma Allah ya karɓa mishi. Musamman ko sai yaudara ta yi komai hadari. Yanzu idan kai yaudare mutum, wataƙila ma ba garin nan yake ba, wani gari ne za shi, sai da ya zo ya ga yaudara shi ne kai, wallahi irin wannan ka kiyaye shi. Cikin babacin rai, cikin bakin rai, iya daga hannu ya addu'a, sai Allah ya binne ya karɓa mishi. Mun fahimta ko? Ya samu kiyaye, Allah sa mu dace. Na'am, shikenan sai gaba ko? Bismillah.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمس أواق صدقة, ولا فيما دون خمس ذود صدقة, ولا فيما دون خمسة أوسق صدقة.
Shikenan. Na'am, ya ce ana Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Qala Abu Sa'id ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laysa fi ma duna khamsi awaqin sadaqa, babu zakka da abin da bai kai awaqin biyar ba. Ya ce awaq jam'i na uqiya, shine abin nan uqiya, mun san uqiya. Uqiya kamar ka ce dirhami 40. To awaq kamar jam'i na uqiya, duk abin da bai kai uqiya biyar ba, annabi ya ce bai da zakka. Kaga uqiya biyar kenan an samu dirhami 200. Duk abin da ba su kai dirhami 200 ba, annabi ya ce ba su da zakka. Wala fi ma duna khamsi zawdin sadaqa, haka babu zakka da abin da bai kai zawd biyar ba. Zawd sun ce la wahida lahu, babu mai bai da mufradi, amma ana sakin daga uku har zuwa 10 ɓangaren raƙumi. Mun fahimta ko? Shine wala fi ma duna khamsi zawdin sadaqa, haka abin da bai kai raƙumi biyar ba bai da zakka. Misali da wanda suke da dukiya ta raƙumma, kana da raƙumi huɗu bai da zakka, sai sun kai biyar. To raƙumi biyar shine nisabin fara zakkarsu. Raƙumi biyar, in kana da biyar sai ka hidda akuya guda, sai ka hidda akuya guda. Mun fahimta ko? In yanzu Allah ya sa sun kai 10, sai ka hidda akuya biyu. Kenan duk biyar suna da akuya. In sun kai 15 sai ka hidda akuya uku. In sun kai 20 sai ka hidda akuya huɗu. In ma sha abin nan 24 ne, in dai ba su kai 25 ba, to duk awaki za a hisuwa. Amma da sun kai 25, to yanzu sai a ba da raƙumi, ɗan raƙumi wanda yake shekara guda ya shiga cikin shekara ta biyu. Mun fahimta ko? Su ne nisabi, haka za a talisa hawa. Amma misali yanzu in dai ba su kai abin nan 25 nan ba, misali raƙumi 24 na gare ka, sai dai ka yadda awaki. Mun fahimta ko? Amma da sun kai da biyar shi kenan kuma sun kai nisabin zakka. Kamar ɓangaren shanu, kamar misali da muka su kai sun kai 30, saniya 30, wannan sai a ba da abin nan tabi'un. Akwai wadda ake kira tabi'un, yar shekara guda wadda ta shiga cikin shekara ta biyu. In shanunka sun kai saniya 40, sai a ba da musanna, ita musanna yar shekara biyu ta shiga ta uku. To haka ne kuma ci gaba shanu daga nan kuma daga 30 sai a ɗan shekara guda ya shiga ta biyu, in sun kai 40 ɗan shekara biyu sun shiga ta uku. Mun fahimta ko? Amma ɓangaren awaki kaga sai sun kai 201.
Kana da akuya 201 lokacin da nisabin zakkarsu, sai ka yi da ɗa uku. To daga nan kuma yanzu ya hawa lissayin 100 100, duk 100 suna da guda, duk 100 suna da guda, duk 100 suna da guda. Mun fahimta ko? Raguna da tumaki da awaki duka. Na'am, annabi ya ce wala fi ma duna khamsi ausiqin, haka abin da bai kai ausiki 5 ba. Menene ausiki? Abin nan wisqu, abin nan alwisqu kamar shine abin da an ka auna shi yana yin sa'i 60, kamar ka ce tiya 60. Misali kayi noma, in tiyoyinka kenan ba ka samu tiya 300 ba, baka da zakka. Dole sai an samu abin nan wusuki 5. Wusuki shi guda man duk wusuki guda kamar tiya 60 ne, sa'i 60. To sa'i su ne ake misaltawa da tiyoyi nan gare mu. Mun fahimta ko? Kenan sa'i 60. To yanzu kana iya kace yanzu ai ga manoman mu suna yadda damma, ko ba haka ba? Da mai 10 sai a ba da mai nawa? Da mai guda. To wani lokaci gaskiya ana kuskure. Yanzu misali da a kaddara a ce duk da mai guda, duk da mai guda an ka buge shi yana tiya 10. Duk da mai guda in an ka buge shi yana tiya 10. To kaga wannan lokaci ana yi a ce su yi daidai. Kenan sai ya zan dame 30 ko? Dame 30 an yadda dame nawa? Dame uku, ko ba haka ba? Kaga sai a yi kiyasi. Kenan dame 30 kin can watakila suna taya 300. Waɗancan uku da aka hissuwa suna taya nawa? Suna taya 30. To amma sai dai kash ba lalle ba ne, musamman damma na yanzu. Dame da wanda ake kira dame, dame na mutanen da wanda ake kira dame. Ba mamaki shi kama shi tiya 10, amma damman mu ne yanzu sai a hankali. Kuma da yawa daga cikin manoma wasu ƙarfin kai na kawai, hatsinsu ba su kai zakka ba, sabo na ne kawai ihsani na manomi. Mun fahimta ko? Amma da abin da ake kiyayewa na sai ga kuma an samu lada liki baliki. Saboda su hatsi hatsi ne ko dawa ko masara ko duka dai abin da zan ƙwaya ce, in sun kai tiya 300 ne sai a fara ba da abin da zakkarsu. Mun fahimta ko? To shine annabi ya ce haka wala fi ma duna khams abin nan awsiqin sadaka, haka abin da bai kai wasqi 5 ba su ma ba su sadaka, ba su da zakka. Na'am.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. وفي لفظ: إلا زكاة الفطر في الرقيق.
Na'am. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara mai yarda. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce laysa alal muslimi, laysa alal muslimi, bai kasance ba akan musulmi fi abdihi, cikin bawansa ko ce cikin bayonsa, wala farasihi, cikin doki ne ko ce cikin dawaki ne, bai kasance gare shi ba mi sadaqatun, bai da zakka. Kana da bawa, kana da bayu, in sun kai bawa 1000, kana da doki, in sun kai doki 1000, ba a cewa ga abin da za ka yi san musu. Mun fahimta? Kana da dawaki sun kai 1000, kana da bawa sun kai 1000, ba a cewa ga abin da gare su nisabi. Yanzu ba mun nisabin dabbobi da sauransu. To haka shakkai in ka ɗauko, ashe dabbobin ni'ima da Allah yake su dabbobin ni'ima, bayan ƙima su ta ci, ƙima su ta gaba kuma su ne ke da zakka. Amma duk abin da ba su ba, kowace dabba sai dai ƙima, sai dai a dibi ƙimarta. Mun fahimta? In doki, in dawaki ne, irin misali a ce dawaki na sisuwa, ko a ce misali bayu ne na sisuwa misali, sai dai abin da za a lisa ƙima. Mun fahimta? Ƙimar dabbobin nan, ƙimar jakkan nan, ƙimar dawakin nan, ƙimar bayun nan, a ce ga ƙimar su, a yadda zakarsu. Yalla mun fahimta? Amma ba a cewa Bawa kaza ga zakka take, doki kaza ga zakkashi, sai dai a kimanta. Yalla mun gane da kimantawa. Haka ɓangaren tsuntsaye, misali a ce kana da binnan kaji da tsuntsaye kana sai suwa, zaka yadda zakka, har su yi an sa cikin zakka, kima su ta za kima lisawa. Mun fahimta ko? Amma misali irin kayayyaki na gida, su ba su da zakka. A ce a gidan nan ai mota 10 akwai, duk na shiga ne, saboda akai mata, akai ɗaya, akai Alaji shiga, yaran shiga misali, kaga su ba su cikin zakka. Da kayayyakin cikin gida na ado, su salankin ne, telekin ne, firigin ne, kaza na umfani cikin gida ba su. To amma zinariya wadda adda mata uwayenmu, to ita wata ita adda zakka. Ko shi malam nan da ya so shi kwana da bahi da ya komo, da ya zo shi mazhaba ta da ba sai da ya komo, ya ce kai fal ahtilaqu ikhraju zakati minhu, kai abin da ya fi kyau ya fi zama dacewa a hidda musu zakka. Su zinariya ko da na ado na zinariya ko ta ado ta ya san mata zakka ake, inda ta kai abin nan ta kai nisabin zakka. Amma bayan ta duk wasu kayayyaki ba su da zakka inda yana ado na cikin gida. Mun fahimta ko? To ashe kaga bayo da duka waɗanga abubuwa sai dai kimanta, kamar yadda nace muku. Kimantawa abin nan za ka yi da zakka, kana dawakin sai su a kimanta, misali a ce an kimanta kuɗaɗen su da sarwarsu. Mun fahimta ko? Iri yanda misali in kana da shago, ga kuɗi na aje, ga kayan shago, ai lisai na ake yi. Kaza da kazan ga kima kuɗin su kaza, lisa wani ake yi ko sai a yi da zakka. To su ma shiga cikin wannan ribibi. Amma su dai a ce ga abin da an nasu, to wannan ba su da dai a kimanta. Na'am. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, illa zakatal fitr, in ban zakka fitr ta hidda kai ko hidda waya ne ake cewa hidda kai. To na'am, abin nan fin raqiqi, cikin bawa, shi bawa shi ma wannan sai a san mishi. Na'am.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العجماء جبار، والبئر جبار، والمعدن جبار، وفي الركاز الخمس.
Na'am.
الجبار الهدر الذي لا شيء فيه، والأجماع الدابة.
Na'am. To kakin nan kun ga waɗanga abubuwa da mun kai bayani na cewa kima ana kimanta ko ba haka ba? Amma su 'yan zahiriya in ba waɗanga abubuwa da nassi ya to ba ƙarara, su gare su komi ba su bayar zakka. Zahiriya, 'yan zahiriya su Dawud da Zahiri da sarwa daga cikinsu, su abin da Qur'ani ya ce sun tsama akan nassi, su babu wani. To kuma irin haka faɗuwa ake yi. Da akwai lokacin da in ka ce ka tsaya faɗuwa zaka, dole akwai abin da sai ka nemi bayani akan shi. Mun fahimta ko? Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara mai yarda. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kale ya ce al ajma'u, ma ma'ana al ajma'u? Kama kace dabba, dabbobi. Annabi ya ce jubarun, ma'ana ba su da diya, ba su da minnan tara. Mun san tara, mun san diya, ai mun san diya ko? Yanzu ya ne diya take? Da Allah ya bayanin wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayni wal anf bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. To shine ba su da qisasi. Mun san qisasi. Yanzu misali da shari'a ta musulunci, in ka kare mutu hannu sai a mami a kare mai hannu ko iya yadda mu wani ishafa a yi mai ko ba haka ba, iya ɗebe wani hagare ko kunne a yi mai ko ba haka ba. To yanzu misali kana tsaye sai rago ya sha iska buge ka sai ka kare.
Shi wani bai yarda ba.
Ko yanzu ka kece ka, ba ya ce ai kisasi ba. In ma marauni ya maka kece kana yi kai jini ya ce wal juruha qisasun, juruh makamai ayi kisasi.
Kaga shi bai da haka. To shine annabi ya ce aljibar abin nan aljam abin nan ajma'u jibaru, kamar su dabbobi ba su da wannan diyya, ba su da tara. To amma nan akwai bayanin malumma. Misali, mutum ne da gangan, da gangan iri yadda sarwa zo muke yi, maimakon dabbobin ka kaɗa mai cikin gida, sai ka sako su ta yi mutane ɓanna, su ta wace mutane abubuwa. Ka ganin da ganganci na ka aikata haramu, ko ba haka ba? Bai shiga cikin irin faɗin wannan kalma da annabi ya bayani, dan wasu daga cikinmu da ganganci ne. Wani yana da dama ya ɗaura dabbobi ne ya kawo musu abinci, amma ya suke suna ɓanna. Kaga na haramu ne, ko ba haka ba? Amma ba irin haka ba ne. Misali yanzu irin dabbobin da ake tuwa da su za a hucewa da su, sai kawai dabba da hauka sai ta yi cikin kayan mutane ta wace, ba a cewa ina mai dabba shi biya. Annabi ya ce su dabbobi na ba su da wannan, ba su da wannan. Amma inda gangan na mutum ya sako dabbobi sun shiga cikin gonan mutum, wannan da ganganci ne, ko ba haka ba? Ai annabi ya karantar da mu karra'iyar a haula alhima yushaku ayyarta fihi. To dan me annabi ya ce shiga ba? Sai annabi ya misali kan makiyayi ne yana kiyo gefen iyaka, ba mu maki hoda ciki. Me ake so gare shi? Ya kiyaye, kiyaye dabbobin, kiyaye shubha da shiga haƙƙin mutane. To kai ma mai dabbobi sai kiyaye. Amma in dai irin abin nan na dabbobi, misali kan misali da dare an liƙe gida, daman gidan dabbobi na akwai liƙe su ne ake yi, sai sun ka buɗe, ba sai sun buɗe ba, sai sun to sun kai banna, ba a cewa ina mai dabbobin da wallahi ya biya. Annabi ya ce ba su da tara. Yalla mun fahimta. To annabi ya ce wal bi'ru jibarun, haka rijiya, ko mu ce rijiyoyi, su ma haka suke, ba su da tara, ba su da diya. Yanzu misali mawadatanmu masu ta suna bayan Allah rijiyoyi cikin daji, daji kaza kuna da matsalar rijiya, kun to kun ci alaji muna da matsalar rijiya, sai an za ka muku rijiya, sai can dabba wani ta fada, ko wani ya fada ya mutu, ko wani kaza, sai a ce Allah to ya alaji ai shi yi ta. Ba su da wannan rijiyoyi, ba su da wannan. Mun fahimta ko? Saboda ku yanzu an kamar rijiya sai ku kiyaye a san matakin za a yi mata. To in wani an kai daidai da an ƙara ɗaukar ruwa kakin aliki, sai wani ya yi saɓin kai ko wata akuya mutum ko wani kaza, ba a cewa ai diya, ina wani shi ya rijiya ta, da haka sai ya biya mu diya ɗanmu da ya mutu. Jibaru. Wal ma'adani, wal ma'adin, annabi ya ce jibaru, haka shi ma ma'adin, kamar irin wurin da ake gina zinariya. Ba akwai irin inda ake gina zinariya ba? Ai kun ga ramuna akwai nan da sauransu ko? Kun ta gina zinariya, irin abin ga na shiga ana tabeto, ana tabeto, sai an ka ce rami ya buhe wasu. Wa zai biyan diya? Wannan yawan ga rami. Ko a ce a ta wajen hukuma, a ta wajen gwamnati, ai ƙasar shi ce. A wannan ba su da diya, ai wajen da kuɗi na ko wajen neman arziki na kuka Allah ya kaddare ku da mutuwa ciki. Babu tara, babu diya. Mun fahimta ko? Ce mi? Amma wa fir rikazi, dangane da arrikaz, mun san rikaz, taska, irin dukiyoyin na mutanen da. Kun san ana tsinta irinsu. Ba ma ke gonarka ko ka sayi rabin kare ko kare ana ta gina maka, za a hidda foundation, sai a cimma wani bagi na zinariya. Ko irin wani karhi. Kun san mutanen da cikin karfa da aka ashi kuɗi ko? Sai a iske wani irin karhi da kuɗe ɗaya ciki ko da zinariya. Rikaz. Wannan taska da abin da ya kama da wannan. To annabi ya ce su ko cikin su al-khumus, 1 bisa 5. Ya 1 bisa 5 za a ba su. Da yanzu dukiyar wata. Da in mun ka tsinci irin wannan kuɗi ya ce a kai ta gidan sarki ko gidan ko meri. Haba. Eh, Allah ya ba mu tsuntsuna daga sama. Sai mu hidda 1 bisa 5 ba bayan Allah mu ce to gashi kula sabu ba. Ko haka ba? Ba ma yi da wajen wasu shugabanni ce to a bari a yi bincike mai su.
Kun ba a ƙara ganin mai su sai mahari ya bayyana. Ka gani? To shi da annabi ce irin wannan rikaz, to shi khumusi ake so, 1 bisa 5. Mun fahimta ku? Kusan ana samun irin waɗannan ha. Ko zo wajen gidan zinariya yanzu. Hatta wajen gidan zinariya, wannan zinariya da ka gani ka san ajiya ce. Wanda wata dukiya da ka gani ta kaska san ajiya ce. Taska ce kawai. Irin mutanen da, saboda su ba su da bankuna. Ko yanzu irin gidajen ganin tsohin da, inda abin da ana a ta ginin ramuna kasa abin da gani. Wasu ba su wurin su, su karfa na ake yi a ta sa, a ta ajiya, a ta tsohon ajiya. An mutum ya zo ya mutu bai faɗa ma kowa ba. Ka gani ko? La sa mu dace. Kaga yanzu ai rahama Allah ce tun daga shi akwai wurin ajiya. Na'am.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر على الصدقة، فقيل منع ابن جميل وخالد بن الوليد والعباس عم النبي صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ينقم ابن جميل إلا أن كان فقيرا فأغناه الله تعالى. وأما خالد فإنكم تظلمون خالدا، فقد احتبس أدراعه وأعتاده في سبيل الله. وأما العباس فهي علي ومثلها. ثم قال: يا عمر، أما شعرت أن عم الرجل صنو أبيه؟
Na'am. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Qala Abu Hurairah ya ce, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tura Umar, ya tura Sayyidina Umar radiyallahu anhu ala sadaqati, akan amsowar zakka, ala sadaqa. Wace wani ta wajen suwan da suwan ka amso zakka. Faqila, sai an zaka an ce ma annabi, to saƙon da ka tura mu ta wajen suwan da suwan mu amso zakka, mun zo wajen suwan da suwan ne, daga cikin wanda sun ka hana, faƙila an ce ma annabi, mana'a Ibnu Jamil, Ibnu Jamil ya hana zakka. Mun zo shi ba da zakka ya hana. Wa Khalid bin Walid, Khalid dan Walid shi ma, mun san Khalid dan Walid komanda. An ce ma annabi shi ma ya hana zakka. Wal Abbas, Abbas shi ma ammu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ammi annabi, ma ma'ana ammu? Kanan uba ko wan uba. To Abbas wan baba annabi ne ko kanan baba annabi? Da yawa maluma suna cewa wan baba ne, amma mu fahimtar mu kanan baban shi ne. Dan kana son ka gano haka, dai bi karanta Rijal wan Nisa'i, ƙarƙashin tarihi na shi Abbas. Shi da kai ne, sahabbai sun tambaye shi, da kai da annabi wa abba? Yace annabi shi abba mana, amma shekara 2 ne ba shi. Shekara 2 ne kawai ba annabi. Mun fahimta ko? Saboda shi uwa ta daban ce, mahaifiya ta daban ne. Shi ko Abdullahi ɓangaren mazaizai ne ake cewa shi ko shine auta, ɓangaren mazaizai, ɓangaren mahaifiya ta Zainab. Mun fahimta ko Fadima? Eh, yalla mun gane. Amma su Hamza, su Abu Lahab, su ne yannan baba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da an ka faɗa ma Annabi, sai Annabi ya ce, ma yanqimu Ibnu Jamil, ma'ana Ibnu Jamil ku bari, ba komai ne ya ɗauke shi har ya kai shi hana zakka, illa an kana faqiran, face dan da ya kasance talaka, fa aganahu Allah, Allah ya wadata shi. Yanzu ga shashi a shi ma Allah ya rewa ko? Eh, wa amma Khalid, amma shi Khalid da kuke cewa hana zakka, kai fa innakum tazlimuna Khalidan, hakun zalunci Khalid. Kan banza ma ya ba da abin da ba wajabta mai balle zakka ta wajibi, ba ku sani ba ne. Annabi ya ce wa qad haqiqa ihtabasa, ya tsaye adara'ahu, ya ce adara'ahu jam'i na dir'i, ad-dir'i kamar silke na yaki. Shi kawai ya tanada ne, ya tsare kayayyakin silken shi ne na yaki. Wa atadahu, da kuma tanadin shi, an ce atadahu sun ce duk wani kayan yaki, wasu makamai, wani duk abin da ya shahidai a ta jihadi da su. To duka ya tanada waɗanda ne fi sabilillah, cikin hanyar Allah. Ku fahimta. Ku fahimta. Yanzu mun san in sha da zakka, in sha dukiya wanda zai hidda nisabin zakka. Kun ga yanzu in dukiya ta kai nisabin zakka, sai an ka ce ya kasa dukiya ta ɗai ɗai har gida 40. To ɗai cikin 40 ne azzaka. Waɗancan duk ne dukiyar shi ce. To sai annabi na so ya karantar da shi, shi abba abin nan, shi Khalid dan Walid, ku bar batun ma zakka.
Shi duka dukiya ta yi ya sayi kayayyaki ne domin waƙafin lillahi a tattara jihadi kawai. Wanda yayi haka za ku mutun shana zakka, abinda ma ba a dora mai wanda ba wajibi ba yayi, balle shana wajibi wata kan ku kenan. Sai annabi ya ce wa ammal Abbas, amma shi ko Abbas fa hiya alayya, zakka shi na wurina, eh zakata tana wurina, wa mithlaha, wa mislaha, da ma kwatankwace irinta. Nan maluma sun ta bayani, amma bayanin da za mu tsaya akai, wanda suke dogaro da wannan hadisi, duk da shi hadisi ne mai rauni, sun ka ci shi Abbas ma tsananin abin ba zakar shekara na kasuwa ba, shi cewa annabi ma a riƙe ga ta shekara 2 saboda an ka, saboda amma buƙata su yawa a ba su. Mun fahimta ko? Sun makala sai annabi ya ce ya Umar, ya kai Umar, amma sha'arta, shin bak sani ba kai Umar, anna ammar rajuli, ai ammin mutun, sin wa abihi, ai kamar baban shi daidai yake da baban shi. Eh, wannan hadisi bai dogon bayanan da za a yi dai, mu karanta hadisi ne ƙarshe saboda lokaci.
عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه قال: لما أفاء الله على نبيه صلى الله عليه وسلم يوم حنين قسم في الناس وفي المؤلفة قلوبهم، ولم يعط الأنصار شيئا، فكأنهم وجدوا في أنفسهم إذ لم يصبهم ما أصاب الناس، فخطبهم فقال: يا معشر الأنصار، ألم أجدكم ضلالا فهداكم الله بي، وكنتم متفرقين فألفكم الله بي، وعالة فأغناكم الله بي. كلما قال شيئا قالوا: الله ورسوله أمن. قال: وما يمنعكم أن تجيبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: الله ورسوله أمن. قال: لو شئتم لقلتم جئتنا كذا وكذا، ألا ترضون أن يذهب الناس بالشاة والبعير وتذهبون بالنبي إلى رحالكم؟ لولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار، ولو سلك الناس واديا وشعبا لسلكت وادي الأنصار وشعبها. الأنصار شعار والناس دثار. إنكم ستلقون بعدي أثرا، فاصبروا حتى تلقوني على الحوض.
An Abdullah bin Zaid bin al-As qala lamma afa Allahu ala rasulihi yawm Hunain, lokacin da Allah ya baiwa ga annabi shi ranar Hunain, an samu kusan ganimar da ba a saba samun irin ta ba da yawanta. Wannan lokaci da ya ɗauki raƙumi 100 a ba mutum. Raƙumi daidai ma da haɗari. Wani ma ya haka. Wani a ce mai kaga dabbobi da nan zuwa nan kora duka naka ne. Saboda shi wanga yaƙin Hunain da an ka tai, hatta hu mushrikan Makka sun ka ce to dole mu bi Muhammadu. Saboda kun san Muhammadu na daga cikin ɗabi'a ta yan sai yaƙi dai an ka samu ko to babu ruwa ne kowa ba shi ke yi. Wallahi hatta kahirai wanda ake son su shiga musulunci. An saka mutum bai shiga musulunci amma ga ya taho lokacin da ake raban nan sai annabi ce kai wani kowar raƙumi 100 ta yi Makka da su. Haka an ka tai musu. Kai wani da ya zo garin Makka ce kai jama'a Madina zaman Madina ya kama mu. Kaga dubarar da annabi ya musu. Ko ya jama'a da yawa sun koma sun shiga addinin musulunci. To mutane dole sai ka iya tayar da mutane. Akwai wani fa in ba dan abin da kake bashi ba ba ka ƙara shiri da shi. Su ne Qur'ani ma ya bayani su ne al mu'allafat qulubuhum. Wani in ka so zaman lahiya kada shi ka zan dan mai dan tas can ka tsaje mai ka bar shi. Dan dan komai kuma ka nemi dan ka shi dan koka ka mai dan tas. Ko mun ba ta ko sai a zamana lahiya. Amma wani in ba kamar sharri ne yawa gare sai shi ma sharrin da ba haka ba. Kuma kakin ka hita daga wannan sharri sai Allah. Mun bayyana ko sai ka ta wahala. To duk irin waɗannan in Allah ya bayyana maka su ka dai musu ihsani ka rabu da su. Saboda me Allah ya kare ka daga sharrin su. To da yawa ba mu iya da mutane ba. Allah sa mu iya. To shine ya ce qasama fin nas kaga sai annabi ya raba tsakanin mutane. Wa fil mu'allafat kaga qulubuhum. Haka daga cikin waɗanda ake rarrashin zuciya shine mu'allafat qulubuhum, wanda ake rarrashin zuciyarsu. Ana tarrashin su dan shigo mutane shigo addinin musulunci. Walam yuqdi al ansara shay'an, mutanen Madina ba wanda aka ba ko kaza. Kun ba ba su.
Amma duk mutanen ƙauyukan Madina da ƴan abin nan, ƙauyukan Makka da ƴan Makka, duk aka ɗauka ana ba su. Kana gani kada ake gwagwarmaya ta riga ko da yaushe a ɗauki raƙumi 100 a ba mutum a ce ta yi. Kai ko kana buƙatar ko rago guda an ba a baka ba. To haka annabi ya rabe wannan. Fa ka'annahum wajadu fi anfusihim. Ka ce in ka kalle su kamar sun sa wani abu cikin rayuwarsu. Kamar kenan akwai ƴar damuwa na cewa me ba a ba su ba. Islam kaga Yusuf ma asaban nas, ta yanda ba su samu abin da mutane sun samu, abin da aka ba mutane su ba su samu. Fa khatabahum, to an ba kowa, kowa ya tahi. To yanzu ga annabi da mutanen Madina. Fa khatabahum, sai annabi musu khutba ta su ta kansu. Fa qala, annabi ya ce, ya ma'ashar al-ansari, ya ku mutanen Madina, ku buɗe kunne ku ji ni. Alam ajidukum ballan, shin ban tare da ku da ba ku san shari'a ba? Fa hadakumullahu bi dallalan, dallalan afwan, alam ajidukum dallalan, ban tare da ku da ba ku san shari'a ba? Fa hadakumullahu bi, ta sanadiyya ta Allah shirar da ku, ba haka ba ne? Annabi ya ce wa kuntum mutafarriqina, kar ku manta da rarrabe kuke, ba mai son juna. Fa allafa Allahu bi, fa allafa ko fa allafakum Allahu bi, sanadiyya ta sai Allah shirar da ku, kun ka san tsintsiya madauri guda, ba haka ba ne? Wa alatan, da ba ku kasance talakawa ba, fa aganakum Allahu bi, amma ta sanadiyya ta gashi Allah ya wadata ku, ba haka ba ne? Kullama qala shay'an, duk lokacin da annabi ya faɗi ɗaya daga cikin wannan magunguna da yayi, duk lokacin da annabi ya faɗi wata magana, qalu, abin da mutanen Madina ke cewa, Allahu wa rasuluhu aman, Allah da annabi su ne kawai suke da abin da suke iya goranta mutum, domin aman afdalu min al-manni, aman da kamar kai makula wajen gorantawa, Allah da annabi ne kawai suke da abin da suka iya goranta mutum, amma duk duniya babu mai abin da ke goranta maka, amma Allah da annabi sai su goranta maka. Yamununa alayka an aslim, an aslamu ko qul la tamunu alayya islam bal lahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum kaga sadiqina. To shine sun ce Allah da annabi kawai suke da abin da za su goranta mutum. Kala, sai annabi ya ce, ma yamna'ukum, mi ya hane ku kuma an tujibu rasulullah? Kaga sai annabi na son ya ba su hurriya, ya ba su kuma kuna da abin cewa, dan mi ba ku karɓa ma annabi ba? Mi ya hane ku karɓa ma annabi? Ai kuma kuna da abin da za ku gorantawa, ko ba haka ba? Qalu, har sun ce, Allahu wa rasuluhu aman, Allah da annabi kawai suke da abin da za su goranta mu mutum. Qala, sai annabi ya ce, to law shi'tum, inda kun ga dama, kuwa kuna da abin cewa, law shi'tum, inda kun ga dama, laqultum, kuma sai ku ce, ji'itana, annabi kai ma ka zo muna ne kaza wa kaza, ma'ana daga ɓangare kaza ka zo muna garinku inda an ka aike koro ka an kai, amma ka saka wurin mu, ko ba haka ba? Sun ka hana maka, mu mun ka baka, sun ka imani da kai, mu mun kai imani, ko ba haka ba? Kaga inda kun ga dama kuna da me, kuna da abin da za ku cewa. Annabi na harkar da su. Annabi ya ce, to ku saurara, ala tardawna, shin ba ku yarda ba? Ma'ana abin bai kasance, abin bai soyo gare ku ba. Hausa ya ko abin shin bai soyo gare ku ba? Ay yadhhaban nasu, mutane su tai bishati, mutane su tai da awaki, wal ba'ir, su tai da raqumma. Yanzu da aka ba kowa ta awaki da raqumma, ina suke? Ba sun tai ba, ko ba haka ba? Annabi to shin abin bai so gare ku, bai soyo, ba zai soyo gare ku ba, mutane su tai da awaki, wasu su tai da raqumma, wa tazhabuna bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku tai da annabi sallallahu alaihi wasallam, ila rihalikum, zuwa gidajenku. Ku diba kowa an ka bashi awaki ne, aka bashi ina ya tahi, annabi ya bi su, amma ku ga annabi za ku taya da shi. La ilaha illallah. Annabi ya ce, laula hijrat, ku sani ya ku mutanen Makka, Madina, ba dan hijira ba, la kuntu, da na kasance imra'an min al-ansari, da na zan dan Madina. To hijira tana da matsayi, ba dan hijira ba annabi ce ni ma da na zan dan Madina. Annabi ya ce walau salakan nasu, ku sani, sai da annabi ya rantse ya ce wallahi da a ce mutane sun kama wadiyan, sun kama wani rafi, au shi'ban, ko kuma shi'ban, ya ce shi'ban shine tsakanin dutse da dutse, da a ce mutane sun kama wani rafi ko su kutsa ma wata hayya ta dutse, annabi ya ce ko la salaktu, ni ko da na kama hayya wadiyal ansari, inda mutanen Madina sun ka bi, wa shi'biha, da inda sun ka kutsa da ta zan kutsa, duk inda kun ta ni ina tare ku.
Annabi ya ce dan su gano, annabi dan su karantar da su, ya bayyana musu abin da yake nuyi. Annabi ya ce al-ansaru, ku sani ku mutanen Madina, shi'arun, ku gare ni tufafi ne yan ciki ne shi'ar. Dan ce shi'ar kamar ka ce dai bar da riga ya ciki mai dahewa da jikin mutum. Annabi ya ce hakkoki wannasu, su ko sauran mutane gaba ɗai da sarun riga ce sama. Kenan da ku da su wai kusa gare ni, ku kusa gare ni fiye da kowa. La ilaha illallah. Annabi ya ce innakum, ku sani, amma ku sani, satalqauna ba'adi asara, baya garan in mutu za ku ta haɗuwa da masu mulkin babakere, masu mulkin kama karya, kana gani a murƙushe haƙƙinka, babu yadda ka iya. Ya za ku yi? Annabi ya ce fasbiru, ku yi hankuri. Duk wanda Allah ya jarabe shi da shugaba azzalumi mai mulkin kama karya, kana gani a taushe haƙƙinka, annabi bai ce ai zanga-zanga ba. Shi yasa zanga-zanga wallahi ko mu yarda ko kan mu yarda babu ta cikin karantarwa musulunci. Zanga-zanga duk ko mu ji ko mu kar mu ji, ko mu yarda ko kar mu yarda, babu zanga-zanga cikin addinin musulunci. Zanga-zanga asa zanga-zanga bayan abin da cikin mulkin sayyidina Uthman ne an samu ɓata gari khawarij wanda sun ka fita daga ƙasan jagorancin shi, sun kaza sun kame takka sun kashe shi. San ne zanga-zanga ta samu asali. Babu zanga-zanga. Duk shugaban da kun ka haɗu da shi, annabi ga abin da yake karantar da ku, ku yi hankuri, ku haƙoƙinku ku basuwa. Haƙoƙinku da sun ka taushe muku, ku roƙi Allah zai ƙwato muku. Da ku da Allah wai ƙarfi. Allah ya ƙwari. Shi yasa in muka aji zanga-zanga mun ga bi tsari na musulunci, Allah sai ya huta. Kuma annabi ce kama kuntum tuwallun, yanda kuke haka ake jibanta muku. In ka ga shugaban ku lala ne, to ku walala ku ne. Annabi ya ce yanda kuke haka ake jibinta muku. Amma ku komo ku gyara ku kanku, ga yanda Allah zai gyara zuciyoyinsu. Amma zanga-zanga ba ta kawo alkhairi. Haƙoƙinku, annabi ya ce haƙoƙinku, a haƙoƙinsu ku ba su, naku Allah zai ƙwato muku. Duk haka annabi ke karantarwa. Sai ga masu zanga-zangan nan, wasu ma daga cikin maluma ke suka ayi zanga-zanga, wasu ma su ayi zanga-zanga. Ina shari'a ta karantar zanga-zanga? In dai shari'a ce ta musulunci. Sai in ka shiga cikin khawarij, wannan in kai kana da uzuri ka shiga cikin su. Amma duk mai bai tafarki annabi, yanda annabi ya karantar da sahabbai bai ce su yi zanga-zanga ba. Ko da kuna gani ana muku baba kere, annabi ya ce kar ku yi zanga-zanga. Ku dai haƙƙin su ku ba su, naku da sun ka taushe ku roƙi Allah, Allah bai ji, bai gani, bai ya kwato haƙoƙinku, to ku roƙi Allah ku gani. To annabi ya ce ku yi haƙuri hatta talaqauni alal haudi, sai lokacin da kuka haɗu da ni akan tabki na alkausar. An kai ƙarshe wannan babi, sai kuma sati na sama insha Allah sai mu shiga babu abin nan suraqatul fitr ko? Na'am, abin da muka karanta daidai Allah ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mai ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kakani ka Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah bayan ka masu bara doki ta bakunan mu. Allah ka san bukatocin mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mu, ka gafarta mu iyayen mu, gafarta mu iyayen iyayen mu. Ya Allah ‘yan kaso mu ƙananan su da mai, ya Allah ka shiga cikin shanukan mu, ya Allah ka tsare mana malumin mu, ka tsare mana almajiran mu, ka tsare mu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka shirya da mu, ka shirya shugabannin mu, Allah ka shirya da mu, Allah ka shirya shugabannin mu. Allah gafarta mana, ka gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.